Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku sabon martani zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da abokinsa Sa'idu Mai Kwano. Idan ba a manta ba, a shekaran jiya mun kawo muku yacca babban malamin addinin musuluncin nan kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai, ya fito ya tura saƙon gaggawa zuwa ga malaman Izala akan su gaggauta ɗaukan mataki ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sa'idu Mai Kwano, inda shehin malamin ya furta cewa in ba haka ba za su yadda a zauna lafiya ba, da sauran bayanan da duk muka kawo Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya yi. Idan aka duba bidiyon nan, ga wanda bai gani ba ya ci duba cikin wannan tasha tamu zai ga wannan bayanan. Wanda bayan wannan saƙo da Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya tura, wanda a ranar Juma'a a mimbarin Juma'a Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya fito yi murwa da Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai martani akan maganganun da ya yi. A yau kuma in Allah yadda a wannan lokacin za a ji yacca ɗaya daga cikin shi ma malamin addinin musulunci kuma babban shehin a ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehu Aliyu Yola, shi ma ya fito ya tura sabon martani zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da Sa'idu Mai Kwano akan dai maganan nan ta kadiyar Sheikh Abdul Wahab Abdallah da su Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sa'idu Mai Kwano suka kare masa tas. Insha Allahu a yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka don jin wannan sabon martani da ɗaya da ɗan uwan Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai, wanda shi ma malami ne a ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehu Aliyu Yola ya mayar. A yi sauraro da kallo lafiya.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. Yan uwa masoya manzon Allah, yau karatun daban ne. Yau akwai karatun da muka yi mai sunan, in ba ku manta ba, wa tilkal amsalu. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. To yau kuma karatun inna shaytana, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwan. Yau shine taken karatu. Inna shaytana aduwwun lakum. Malam Yusuf, Allah ne yake magana. Ka san magana nan mai ƙarfi ne. Ku sani cewa shaidan makiyinku ne. Allah ya ce bai saya nan ba fa. Ya ce fattakhizuhu aduwwan. Ku riƙe shi makiyi. Billahi yana zuwa muku ta hanyar da ba ku tsammani. Kuna fahimtar karatu? Dalili shine duk yadda kuke tsammani ‘yan izala da wahabiyawa yadda suke kinmu, kin ta wuce misali. Wato ni ban ankara ba ma sai a sati ɗayan nan da wani kadiya da ya taso tsakanin Sheikh Abdul Wahab da su Dr. Jaki da wani tsohon kwano, wai shi mai kwano sunansa. To a nan ne na gane wato wayan nan inda za su samu yadda suka yanka mu a baya, har yanzu za su yake yayyanka mu. Abdulwahab cewa yayi dan Allah mutane a kai zuciya nesa. Imamu Ahlus Sunna, tsakanin yan izala da wahabiyawa da yan uwa tijjanawa, wai me yasa ya ce yan uwa? La ilaha illallah. A nan ne ba masifa ta tashi. Dr. Jaki ya hau ya sauka, wani tsohon guri shi ma, wai shi mai kwano ya hau ya sauka, wai dan me zai kira mu da ƴan uwa? Ƴan uwan nan ba kafiri ma za ka iya kace masa ɗan uwa ba.
Ba ɗan uwanka jinsi guda ba ne? Za ka cire shi daga 'ya'yan Adamu ne? Za ku iya ku haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ba da shi, amma shi yana Kirista, kai kana musulmi. Akwai wani abu ne a ciki dan na gaya wa Kirista ɗan uwa? Akwai wani abu ne a ciki dan na gaya wa kafiri ɗan uwa? Wannan ɗan uwa yana ɗaukar ma'ana da yawa. Eh, akwai ɗan uwantaka ta cikin musulunci. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna. Amma ka duba yadda suka ci, wato ba ni daɗi na da wayannan mutane. Wai mutane ne ba kara, ba ganin girma, ba ganin mutunci, ba maganin daraja. Kawai da zarar kalman da bai taka kara ya karya ba idan ya taso a junansu ma yadda suke cin mutunci. Wannan karnuka ne. Haka Allah ya siffanta su. In ka taba su su yi ihu, in baka taba su ba ma su yi haushi. To in ba haka ba, me a cikin wannan kalma ita ce ba yau kusan sati 2 aka ja daga, aka yi zage-zage, aka cin mutunci akan mimbari a wa'azozi. Karshe da Allah zai tona asiri, ashe da aka je aka kiyaye, wai an je a kiyaye tauhidi. Ashe tauhidi ba tauhidi aka je aka kiyaye ba, shinkafa da balangu. Dan girman Allah ina mutunci ya zo? Kaga shi yasa aka ce ma kana lillahi dama wattasa. In dai wannan abun da Allah ne zai dawwama. Wa ma kana li ghairi llahi, duk abun da ba na Allah ba, duk abun da ba Allah a ciki, in ka ba zai yanke wannan za ta wanda ke kan gaba ɗaya. Yanzu yaushe aka yi magana cewa ko da annabi ba a neman taimakonsa, aka tashi daga Kano ne, Maiduguri ne, daga Kaduna ne, Abuja ne, Sokoto ne, aka dinga Safa da Marwa, wai fa dan a rusa mutuncin manzon Allah. Kuma inda Allah zai tona asiri, sai gashi nan babban almajirin shi Dr. Jaki yana cewa duk abin da kuka ba kun zo ba ne don ku ci shinkafa da balangu da kaza. Sai gashi ne mai gemu a makogoro ya ce ni ɗin nan ne a can na zo. Ya ce yana da ma wasu asirai na shi wannan yaro, in ya tona kashinsa zai bushe. Shi kuma yaro ya ce idan bai tona ba Allah ya tsine masa. A Allah ya rubuta su ne. Allah ya sake gwada wani irin addu'a mala Yusuf. A can Allah ya sake rubuta su. Ba yadda za a yi ku hana al'umma manzon Allah zaman lafiya, ku zauna lafiya. Ku ban ji karatun nan. Yesu da ya sake bugawa, yaron shi ma ya sake ya ce idan ya bai tona ba, ya ce Allah ya tsine masa albarka. Sai ya sake fito masa da sabon suna ma, ya ce dan lukuti. Eh, ya ce dan lukuti. Yanzu dan girman Allah, wannan shi ne sunna, wannan shi ne sunnan manzon Allah, wannan shi ne koyarwar Ubangiji. Allah ya tura wa Fir'auna kangararre kafiri na ƙarshen number 1, ba a taɓa yi ba ko ba za a sake yi ba. Shi ba ba cewa ya shi Allah ba fa Malam Yusuf. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Mai sakatare ya ce fa har Allah mu fa yana ƙarƙashin sa, ya ce babban mutum ne ba. Ya ce Allah da ya halicci sammai da kasai da ya halicci wani, ce shi ma yana ƙarƙashin Fir'auna. Ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki, duk wani Allah yana kasansa. Amma Allah ya ce wa Annabi Musa da Fir'auna, izhaba ila fir'auna innahu tagha. Abin da yake sake kare burge ni, sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan. Kaji ba, qawlan layyinan.
Zance tausasa ya fi tuwon semo laushi. Ana magana kamar zance ya fi gari laushi. Wanda za ku gaya masa, kar ku je kai Fir'auna, kai kaza kafiri. Yanzu ba akan wannan nan shi wannan imamin su ba shine liman, ana masa kirari da limamu Ahlus sunna, shi Abdul Wahab. Amma sai da suka yi masa tonan siriri, suka ci masa mutunci, suka zage shi. Dattijo ya kai shekara 70. Kun fahimta zancen? To duk guda ba a nan maganar take ba. Yau maganar duk akan tsohon biri nan da zai kare. Allah sai ne wa tsohon biri. Malam, irin cin mutuncin da ya yi wa Shehu Tijjani, wala idan ka ji ba daɗi. Mutum bai gani ba, bai ji ba, tsakaninka da shi shekara 200 da wani abu. Fir'auna aka ce kar a gaya masa mummunan zance. Yanzu ba muka karanta ba? To Shehu Tijjani nan dai duk yadda ka kishi ne dan ubanka ba kai zaka cire shi a musulunci ba. Tunda musulunci ba na ubanka ba ne, ba na gidan ku ba ne. Wallahi inda suna da hanyar da za su cire mu a musulunci da sun cire mu. Wallahi haka yayi wa hatta da kiran Shehu Tijjani dan damfara. Kuma na taba jinsa shi wannan tsohon kwano. Eh, a sa masa tsohon kwano. Ka san ma'anar tsohon kwano ma da Yusuf? Tsohon tantiri kenan. In aka ce tsohon kwano, tantiri, yawwa, ɗan tasha. Ka gane ko? Tsohon kwano, in ka ji aka ce mutum tsohon kwano, to al'amari ya lalace, ya kure. To wannan sunansa tsohon kwano ne. Don tsohon banza ne. Tsohon najadu ne. Ka shi ba za ka taba ganin sa ba sai a wajen fitina ba. So in aka ce maka wannan tsohon najadu, to shi yana nan ne yana gangamin ina za a kashe manzon Allah, ina za a rusa manzon Allah. Malam, kuna da labari tsohon najadu? Wani tsohon buri ne shi ma. Lokacin da su Abu Jahal suka taru a Darun Najwa, za a yi mitin ya za a yi a kashe manzon Allah. Abin ya kai su makura. Yanzu ƙarshen mitin ne kawai, yanzu yaya za a yi a kashe shi? Sai ga shi na tsohon Najadu ya nuko gari daga Najadu ya zo har Maka. Ana cikin mitin kawai sai tsoho ya buɗe ƙofa ya shiga. Yana shiga ɗakin Najuwa, duk cikin taron ba wanda ya san shi. Sai aka ce, "Tsoho, kai kuma daga nawa, daga ina?" Ya ce, "Daga Najadu." Duk duniya wannan tsohon guri bai zaɓi gari ba sai Najadu. So Najadu ma yau zan ba ku tarihinsa. Sai ya kamata mu haska mutane ku gane. Ni yanzu ba na dawo karatu ne ba, ina so inda ka san kemura nan in aska ku ga suliyar mutanen banza. Dan mutane suna fahimta. So saboda haka gwada mu haska su gane. Sha sa nace muku karatun yau din, inna shaytana aduwwun lakum fattakizuhu aduwwan. Kun fahimci karatu? To, wannan tsohon kun san waye ne shi? Wanda ya ce daga Najadu ya zo. Iblis shaidan la'anan ne. Allah sai ne masa albarka. Da ya ji za a kashe manzon Allah, sai ya nuko gari ya zo. Aka ce daga ina? Ya ce daga Najadu. To Najadu ku sa koma ko na manta ku dawo da ni. Akwai tarihi. Aka dinga kawo plan iri daban-daban yadda za a kashe manzon Allah. Sai shi wannan ya ce plan ɗin bai yi ba. In aka kawo wannan tarkon, wannan tarkon, sai Iblis ya ce bai yi ba. Sai can aka kawo shawara cewa yanzu duk kabilun Makka kowa ya kawo majiyin ƙarfin mutum da ɗaya, ya zo da takobi salimun ida gaya wa jini na wuce, a je a tari manzon Allah, a yi masa duka ɗaya tsakanin mutum 40 na, amma dukan mutum ɗaya, to zaka ce wa ya kashe shi?
Kowa ya shafa.
Banu Hashim kuma ba su da ƙarfin da za su yaki wayannan kabilun gaba ɗaya. Ha ba malam sahun na ya ce wannan shawaran ta yi. Ka fahimci nan can? To yanzu kun gane waye tsohon Najadu? To duk inda ka ga wannan tsohon ka gan shi, to ba alheri tare da shi. Ina za a kashe al'umma?
Manzon Allah, ina za ci mutuncin bayin Allah? To bari sake in ƙarasa musu bayanin Najadu. Kaje cikin Sahihul Bukhari a juzu'i na 4, a babu fitintunun ƙarshen zamani da zai faru. A nan Imam Bukhari ya kawo, ku saurari hadisi. Imam Bukhari, manzo Allah ya daga hannunsa a cikin jama'a. Ya ce Allah ya ce Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. Allah kai wa Sham da Yaman albarka. Sai wani mutum ya zo ta gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi wa fi najaduna, najadu ma ka sa mata albarka ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ya kawar da kai, ya kalli kudu, ya sake cewa manzon Allah ya sake cewa Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. Allah kai wa Sham albarka, Allah kai wa Yaman albarka. Sai mutumin nan bai gaji ba, ya sake dawowa gaban manzo Allah ya ce wa fi najaduna ya Rasulullahi, a sa wa najadu mu albarka. Manzo Allah ya banza da shi, ya sake kawar da kansa na uku, ya ce Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina. Allah kai wa Sham albarka, Allah kai wa Yaman albarka. Bai gaji ba, ya sake dawo ya ce ya Rasulullahi wa fi najaduna. Ya ce ba zan yi mata ba, wannan garin sinannen gari ne. Hunaka zalazilu wa hunaka yaqulu al-karmu shaytan. A nan ne za a girgiza imanin al'umma na, a nan ne za a fito a yaki al'umma na, a nan ne kafin shaytan zai bayyana, in ji Muhammadu Rasulullah. Ba ku gane tarihin nan ba har yanzu. Billahi la ilaha illa huwa. Ka fahimta ne? Da aka taso a haifo shugaban ɗan izala na duniya, a haifo shugaban wahabiyya na duniya, a haifo shugaban me su kasan suna da suna da yawa, kasan barawa shi ke da suna da yawa ai saboda rashin gaskiya, ka gane ko? A nan garin sai aka haifo Muhammadu Ibnu Abdul Wahab, wani ake intisabi a kansa cewa wahabiyawa ɗin nan zuwa gare shi ne suke intisabi, kamar yadda muke cewa mu tijjanawa ne, to in kaji wahabiyawa, to wannan shine tushen wahabiyancin. Yanzu a wannan garin duk wulayar ka idan ka fito ba zan bi ka ba, saboda kiyaye wannan hadisi. Billahi da duk kirkinka, manzon Allah ya ce a nan kafon shaitan zai tsira. Ai ya kamata a yi hankali ai ko ba haka ba? To sai aka haifi Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab, wani la'ananne, duk bala'in masifa na ƙarshen nan daga cikinsa ya fito. Kun gane? Yana fitowa ya ce duk mutumin da ya ziyarci manzan Allah, ya ce zunubinsa kamar zunubin bawan da ya gujewa iyayensa, abinan iyayensa.
Saboda tsinanne ne.
Tsinanne na ƙarshe. Yanzu wannan magana manzala bai tabbata ba. Kawai ba ka je ka niki gari takanar ta Kano ka ce za ka je ziyarar manzan Allah. Bai zai da ba. Wannan sinan ne la'annan ne ya ce wannan sandan da nake dogara da ce ya fi manzan Allah wajen su. A bari tun da su ba su da kunya, mu dan fito mu gaya musu mun san malamansu. Dan shi wannan tsohon birin cewa ya yi ya zai haɗa Shehu Tijjani da Ibnu Taymiyya da su Ibnu Qayyim da su Ibnu Abdul Wahhab. Ko ba ku ji kilif din ba ne ba? Eh? To wannan dattijo, wannan tsohon biri, daga nan ne sai ya dira kan Shehu Tijjani. Mutumi kaza ne, mutumi kaza ne, ya ci mutuncinsa ya zaga. Ya ce shi malamin su Ibnu Taymiyya bai taɓa yin ɗariƙa ba, gwara Ibnu Qayyim ya taɓa yin ɗariƙa, amma da suka gamu da Ibnu Taymiyya sai ya tuba ya bari. Balle ma Ibnu Abdul Wahhab shi sak ne, Ni wato abin da yake bani haushi sakatare da nake zala makaryata ne na ƙarshe, kuma ba na shi tsoron ƙarya ɗin nan, shi yake bani mamaki. Yanzu ba na hasko muku ƙaryan Guruntum ba, ko ban gaya muku ƙarya da ya yi ba yanzu sai satin da ya wuce? Guruntu ya ce duk tun da sunna ta bayyana, duk wani bidi'a sun kawar da shi, kawai bidiyan maulidi ne kadai ya rage, shi ma sai sun ga bayansa. To maulidi zai ga bayanka, billahi la ilaha illa huwa, zai ga yanzu ma ya ga bayansa. Ai sha sa na masa tambaya, mun daina lazimin safe, mun daina lazimin yamma, mun daina wazifa, da da muka yi zikirin juma'a, mun daina a kawo salati 10 bayan sallah, mun daina taron suna, mun daina taron aure, mun daina taron uku, mun daina taron bakwai, mun daina taron 40, mun daina taron shekara, mun daina riƙe carbi. To me muka daina? Me muka daina? To shi wannan mai kwano ta bari mu tsohon guri ka bari zancen sai ya bari mu bashi amsa. Ya ce Ibnu Taymiyya bai taba yin dariƙa ba. Kaji makaryaci. Billahi lazi na duba ne dai takardan kaɗami ne, ya fi wannan faɗi, amma takardu ba za su wuce wannan ba. Ina da shi salsalar Ibnu Taymiyya na ɗarikar Kadiriya har zuwa ga Shaykh Sidi Abdul Qadir Jilani, ba kadire ne Ibnu Taymiyya. Ina da salsalar takardar yana nan, kuma insha Allah nan da sati zan nemo shinkafa muku in nuna muku takarda. Dan yanzu ma a gurguje da zuna ne ma ban gani ba, tunda ka takardar ne ƙarami kuma yana cikin takardu da yawa. Malamin aje makamai ba ana magana shi yasa da ɗan iska ya fito sai mun masa rub guda ɗaya, ba zai sake motsi ba. Ibnu Qayyim kuma in kana so ka tabbatar Ibnu Qayyim sufi ne, ɗan ɗarika ne, ka je ka dubi kawai Madarijus Salikina. Kai bari dawo da ku. Ibnu Taymiyya ba har yana da lazimi ba. Ka je ka duba cikin Madarijus Salikina yadda Shehu Tijjani ya ce mu yi istighfar da salati, mu yi lazimin safe, mu yi lazimin yamma, mu yi wazifa. A to shi ma yana da wazifansa. Ibnu Taymiyya yana da wazifansa. A cikin Madarijus Salikina Ibnu Taymiyya yana cewa, Ibnu Qayyim ya ce malami sa Ibnu Taymiyya ya gaya masa, man wazafa ya hayyu ya qayyum 40 marratan fi salati subhi lam yamut qalbuhu. Uban wa ya gaya masa? Allah dai bai gaya masa ba, ba annabi ne ya bashi ba, annabi ba inda ya taɓa faɗin wannan magana. Ibn Taymiyya ya ce duk mutumin da ya riƙe wazifa ya hayyu ya qayyumu kafa 40, hada ba da lokaci ba, fi sana'i subhi, a yayin lokacin asubahi, ya ce kuma ya ba da amfani, lam yamut qalbuhu, zuciyarsa ba zai mutu ba. Ina ya samu, ina isnadin wannan maganar nashi? Kaga shi ma ya kirkiro ɗarikarsa. Kuma ba san ce ba wa ya faɗa, almajirinsa Ibn Qayyim ya faɗa. Kuma bari ga muku malai su ba ta bayin tantiri fasiki fajiri irin Ibn Taymiyya a duniya ba.
Kwarai da gaske.
Dan mun yi shiru shi yasa dan mu ba ma kula da harkar mutum, namu ya ishe mu.
Gaskiya.
Wayannan mutane sun wuce, tilka ummatun qad halat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma an riga an buga final, laburi ya riga ya bura fi fi. Saboda haka ba ruwan mu da su, amma muddin in kuka taba namu, wallahi mu ba za mu yi musu shari ba, amma sai mun yaga masa mutunci.
Gaskiya ne.
Dan ba mu muka faɗa ba, an rubuta ne an ajiye. Malamai sun fi bila adadin sun rubuta takarda sun ajiye akan Ibnu Taymiyya fasiki ne, fajiri ne, munafiki ne. Kar ka ɗauka wani mutane kanana suka faɗa ba, hatta irin su Ibnu Hajar al-Asqalani. Kar ka ɗauka ƙananan mutane suka, malaman zamanin sa kaf sun yi masa raddi. Almajiransa daga baya sun gane sun tsinye masa, suka wurgar da shi suka tafi. Kai saboda bala'in Ibnu Taymiyya fa, inda zaka san sinanne ne, inda ka san akuya, yau a daure shi, a yi masa alfarma a sake shi, Bayan kwana 2, 3, sati ɗaya ya fito ya sake yin tabargaza, a sake ɗaure shi ya fita.
Wannan gado ya
Bayan ƙarshe dai a cikin prison, a cikin kurkuku ya mutu.
Dakta Jaki gado ya yi kenan.
A tun yaushe dama ba. Kuna fahimtar karatu ne yanzu? Mai sakatare, yadda ya zo haka ya tafi, a tantirinsa ya zo, a tantirinsa ya koma. Bai taba aure ba. Ba na gaya muku a wancan karatu da na yi na Shehu Tijjani da suke Ibrahim ba, cewa yadda ya zo haka ba shi da baya kai auren ma bai taba yi ba.
Sosai ma.
Ban san me yake yi ba. Ba abin da yake yi. Bai taba yin aure ba balle ya haifa ya bar zuriya.
Yana da su a tasha. Yaya.
Wa ya sani? Ko yana bin layi? Ko luwaɗi yake? Wa ya sani? Kasan dai mutum ne lafiyayye kam, ba yadda za a yi. Eh? Ka cire wannan ko? A kar ka rage, ka je ka kara. A nan za mu rage.
Matsalan ina ga mutanen nan ba sa binciken littattafan su.
Ba sa binciken littattafansu. Yanzu bari kawo muku misalin karatu guda ɗaya tak kawai. Tun da aka yi manzon Allah ya yi wafati, sai na Abubakar ya yi wafati, sai da Umaru ya hau kan halifa. Sai mutum kawai in suka fata da matansa sai ya ce na sake ki saki uku, na sake ki saki 10. Ka gane ko? Sai na Umar ya ce a da sunnan manzon Allah za ku yi wasa? Ya ce wannan fa capacity ne na manzon Allah. A shari'ar musulunci idan ka saki matarka so uku, dama Allah ya baka dama uku ne, ɗaya, biyu, uku. Rahaman da Allah ya baku din ba kwa so kuka jefar. To daga yau ya ce ni na dawo kan abin da Allah da manzon Allah da manzon Allah suka faɗa. Wancan da manzon Allah ya mayar capacity sa ne. Wani ya saki matansa so uku a take a lafazi ɗaya. Manzon Allah ransa ya ɓaci irin ɓacin ran da bai taɓa yi ba. Ya ce tun ina gabanku ina cikinku kuke tozarta sunana. Allah ya ba ku rahama ku saki matan so ɗaya, idan ba ta yi aje a sake biyo a dawo, idan aka saba ka sake ta, ta je idan aka shirya ta dawo, idan aka yi saki uku ka sake shi so ɗaya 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 saboda mai rahama, dan kar ka je ka yi nadama. Saboda haka Allah ya saukar da saki uku. Tunda Allah ya kawo saki uku, me yasa rahama ne wannan a wajen ku ji maza Allah. Yayi ta fada, yayi ta fada, daga ƙarshe sai ya mayar wa mutumin matansa. Ka gane ko? To daga nan ana nan ana nan har manzo Allah ya wafati. Ana nan sai na Abubakar ya yi wafati, sai na Umar, sai abin zamani ya sananta, sai mutum ya saki matansa so 50, so 30, so. To daga nan sai ya ce to daga yau duk mutumin da ya saki matansa saki uku a lafazi ɗaya, ya ce matansa ta saku. Gala hukunci bai kare ba.
Ya yi daidai.
Kuma dama me manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin. Akwai har yanzu hadisi manzo Allah ya ce wa ma ra'ahu mu'minuna hasana wa huwa inda Allahi hasanan. Imam Muwatta, Imam Malik ya kawo shi a cikin Muwatta. Duk abin da mu'minai mutanen kirki suka ce wannan abin yana da kyau a wajen Allah ma yana da kyau. Musulmai suka ce wannan abin bai da kyau a wajen Allah ma bai da kyau. Tunda Sayyidina Umaru ya yi wannan hukunci, ba sahabi guda ɗaya da ya saba masa, ba tabi guda ɗaya da ya saba masa, ba tabi tabi na guda ɗaya da ya saba masa. Sai da aka zo shekara 700 aka haifi Ibnu Taymiyya ya ce shi bai yarda da wannan hukuncin ba.
Tsinanne na ƙarshe.
Kun bari zancen? Sai ya ce wai shi yana nan akan hukuncin da manzon Allah ya yi. Wato kaga yanzu a nan zaka ɗauka kamar yana girmama manzon Allah ne. To a'a, shi ne sai na Ali ya ce kalimatul haqq amma yuridu bihi batil. Kalma ce ta gaskiya amma ana nufin ƙarya da shi. Kamar zancen? Akwai abin da ba yau a yanzu a cikin auren, bari kawo Ibnu Taymiyya misali. A cikin auren akwai abin da manzon Allah ya yi duk duniya tun ma da daga baka saka yau kai ba. Wani ya zo, wata mata ta zo, ta ce Rasulullahi, in kana da buƙata ka aure ni. Sai manzon Allah ya shiru. Sai wani bawan ya ce Rasulullahi, in baka da buƙata ni ina da buƙata. Ya ce to ka kawo sadaki. Ya ce ai ni ba ni da shi.
Kan fahimtar da mu. Ya ce ka kawo ko zoben ƙarfe in ɗaura muku aure, ce ko zoben ƙarfe ni ban da shi. Ya ce to me ka haddace Alkur'ani? Ya ce akwai sura kaza, sura kaza. Ya ce to shine sadakin ka, je ka sanar da ita. Da surorin da ya haddace na Qur'ani aka ɗaura auren, ya je ya koya mata wannan shine sadaki. Yanzu duk gidan malami baka isa ka cewa wani ganti saboda talaucinsa, malam duk gardantaka sai ka kawo sadaki, wallahi sai ka biya sadaki. Amma wani a capacity manzon Allah ne yayi wannan din, a capacity sa ne aka yi saki uku a take ya mayar. Kun fahimci zancen? To yanzu wanda zai zo ya karya ta amirin mumini na sai na Umar, wannan mutumin kirki ne? To bari in sake dawo da ku in haska muku inda za ku san munafukai ne. Ba yanzu a ce a nan ya ce ya ɗauki na manzo Allah ba. To the same Sayyidina Umaru din shine bayan wafatin manzon Allah, bayan wafatin sayyidina Abubakar, ya tara jam'in tarawi, ya sake tarawa. Da ya shigo masallacin manzon Allah ya ga duk sahabban manzon Allah suna sallah su kadai. Sai manzon Allah, sai na Umar ya ce lau jama'atum ala rajulin wahid la kana khairun lakum. Inda za ku haɗu mutum ɗaya ya wuce limamin ku sallah da ya fi muku alheri akan kowa yana sallah. Kuma a tarihin sallan tarawi manzon Allah ya fito so uku, daga nan bai sake fita ba. Kaga nan ma so uku ne ko? Shi ma wancan sakin so uku ne ko? Ina so in yi muku kabo da kabo ne don su gane muna kallon su.
Eh. Kwarai da gaske.
Kamar zancen ko? To da sai na Umaru ya zo sai ya sake haɗawa, ya ce ayi tun daga wani da ya yi uku na ba bai sake fitowa ba. Zamanin sai na Abubakar ba a taɓa yin tarawi ba, sai bayan bayyana sai na Umar ne sai ya tara yayi. Kai ya zo ya sake karawa ma, washe gari da ya fito ya ga sabon maza da duk sun taru, ba wanda ya yi inkari, kamar yadda ba wanda ya yi inkari. Ya ce daga yau wanda ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya ba su yi inkari wacce ba, wannan ma ba su yi ba. Da ya leko sabon maza suka ce ni matu hazin bidi'a, madalla da wannan bidi'a. To abin tambaya, ai manzo Allah daga ukun nan bai sake fita ba, sai a koma kan da annabi.
Don shi ake yi.
Ko yawo bai fahimci karatun nan ba, ko lafiya kake yi da sai a koma kan na manzon Allah, daga ukun nan bai sake fita ba. Saboda haka Umaru ka kirkiro mana wani abu ba za mu karɓa ba. Sun faɗa? Me yasa ba su faɗa ba? Wajen cin abinci ne.
Eh.
Ana magana akwai kalkale, akwai iyayi, akwai lankwasa murya.
Eh.
Ka fahimci zancen? To amma kaga yanzu ai kabo da kuma da ka muku ai ko? In dai gaskiya ne yadda sai na Umar ya jaddada wannan, shi ma wannan din ma sai na Umar ne ya jaddada shi. To me ya kamata a yi? Ya sa kamata a sake shi. Malam ina ga muku waye Ibn Taymiyya ba ta bai sun ne irin sa ba. Wannan fa yanzu magana da Ibn Abdul Wahhab ya faɗa ɗin nan, shi ya fara faɗansa. Yace la tushaddu rihal illa ala salat illa ila salasatil masajid. Ba a ɗaura siddi a je ziyara sai zuwa ga masallatai uku, in ji manzon Allah. Da Allah kuma maganar kabari, sai ya juya wannan hadisin upside down, sai ya ce to haramun ne takanas ta Kano mutum ya je ziyarci manzon Allah. To wannan Ibnu Taymiyya shi ya fara faɗa. Ibnu Taymiyya ya ce muku, na kawo muku a sati biyu da ya wuce, ya ce shi kwata kwata ma ba na fito muku da aqaw Ibnu Taymiyya ba, ya ce kwata kwata ma bai yarda da imani sai na Ali ba ma. Ya ce kai sai na Ali, ya ce rogo ne ma. Ya ce kai sai na Ali, ya ce bai taba yi, bai yi yaki dan Allah ba, ya duk yakokin da ya ce yayi ne dan duniya. Ya ce ma Nana Fadima mai kwaɗayi ne, filinta da ta nema ai dan son duniya in ba ga me za ta yi da fili. Makwaɗaiciya haka ya kira Nana Fadima. Nana Fadima kuma manzo Allah ya ce bid'atun minni, inji Imam Bukhari, fa man agdabaha faqad agdabani. Duk mutumin da ya fusatar da Nana Fadima to ni ya fusatar.
Magana ta girma.
Yana can yana karatu.
Kun fahimci zancen nan? Kuma sai ya gaya wa tsokar manzon Allah wanda ya ce duk ya fusatar da ita, ni ya fusatar, sai ya ce mata kuma kwadaiciya. Wannan zancen zai fusatar da ita kuma zai fusatar da ita ba. Sayyidina Ali da ya ce bai ma gane, bai ma yadda da imaninsu ba, kun ji abin da ya kawo? Wai yana yawo ne manzo Allah ya ce ni annabi ne, ya ce na yadda. Wai da ya balaga bai ba a ji wai inda ya karɓi kan kaji na nema. Wannan shine Ibnu Taymiya ba. Kuma waye Sayyidina Ali? Shi ma na karanta muku sati biyu da ya wuce. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu, duk wanda ya sa na zamanto ni ne shugabansa, to Sayyidina Ali shugabansa ne. Man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda ya sa ni na zama ni mai gidansa ne, ni shugabansa ne, to Sayyidina Ali mai gidansa ne, Sayyidina Ali shugabansa ne. Kai manzo Allah ce son Sayyidina Ali imani ya kimba Sayyidina Ali munafici ne.
Munafiki gara arni.
Gwara arne, innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Kai har kana da bakin da zaka fito kai tallan Ibnu Taymiya bayan an haska shi duniya ta gani waye Ibnu Taymiya, la'ananne ne, sinanne ne na ƙarshe.
Kwarai da gaske.
Ba sahabi da bai taba ba. Kai littafi guda ya rubuta bazan sunansa wai ra'asul Husaini, kan Husain ko sunan akwai daɗin ji. Kai ya ce ma yabawa wanda suka kashe Husaini yayi, wai ijtihadi ne suka yi. Eh, a rubuce ba wannan abun ba wai a baki ya ba da ba, alkalami da tawada ba ya ɗauka ya rubuta. Yanzu ne in kana so zaka je ka buɗe ka karanta. Kai Ibnu Taymiya, Ibnu Batala ya ce na je Damashka na yi, ya ce yayi rashin sa'a a ranar Juma'a ne ya shiga masallacin Damashka, masallacin Ibnu Taymiya ranar Juma'a ana huduba, sai Ibnu Taymiya ya ce Allah yana saukowa daga sama ka nuzuli haza. Ka ji ko? To kawai sau ya fara takawa da step ɗin al'arshi, step step ɗin mimbari, sai ya gwada. Kaga yadda ya ce ku ga yadda nake saukan nan step by step, tap tap tap, ya ce to haka Allah yake saukowa da daddare. Ka nuzuli haza. Daga ranar aka cicciko shi aka gaji aka rufe shi a prison.
Yawwa, sun kyauta.
Eh, aka yi masa na kare, aka lakaɗa masa shegen duka. Ibn al-Qayyim shi ma ya je ya faɗa a wani, shi ma aka kama shi aka yi masa duka. Wannan faɗin ya ce kai, ya ce Allah zai zauna akan al'arshi a ranar kiyama saboda nauyin Ubangiji al'arshi yana kikikiu. To wai abu da nake mamaki, to yayi mana wanda zai ɗauke shi, tunda shi Allah ne, ai ya kamata yayi wanda ba zai yi motsi ba. Wai amma wai saboda nauyin Allah, kai idan in ya zauna a al'arshi, al'arshi yana kikikiu kikikiu kamar sabon siddi. Ka san sabon siddi in ka daura shi akan rakumi zai dinga motsi yana kiwu kikikiu. To ya ce haka Allah in ya zauna akan al'arshi. Wannan ba shine Ibnu Taymiya ba. Wani abu ba zai faɗu ba. Maganar su Ar-Rahman ala arshi stawa ba duk daga gare su ne ba. Idan ka koma bayan su ba za ka samu wani labari ba. Eh, maganar raina manzon Allah, maganar annabi mutum ne kamar kowa, maganar kaza, duk wannan ba idan ka koma bayan Ibnu Taymiya ba da yawa maganganu ba za ka same su ba. To kai da kake da wannan malami, eh, har kana da bakin da zaka zagi malamin da a rana fasetan nashi aka nuna maka don ubanku duk in kun taru ba mai irinsa.
Kwarai da gaske.
Malam yau na zafi ba, abin da kunne na ya ji a wannan wajen tsohon kwano nan ba daɗi.
Amin.
Wallahi tallahi. Eh? Ba mahaukaci ba ne kawai, sinuwa ne la'amla da jahannama da su za a cika aljahannamu. Akwai lokacin da ba na ji wani kilif nashi, shi tsohon kwanon nan, lokacin.
Rabiu ya rasu, Sheikh Bala Lau ya yi magana da BBC ne ko wani gidan rediyo, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya yi ta'aziyya. Tsohon guri sai hankalinsa ya tashi. Wai dan me Bala Lau zai cewa Sheikh Isaka Rabiu Allah ya gafarta masa, mutumin da ya yi tallan kafirci, mutumin da ya yi tallan Tijjaniya, mutumin kaza kaza. Da ya gane yana lokacin shi yana Saudiya, Bala Lau ɗin. Shi Bala Lau ya ce masa, malam, eh, ni zan shiga masallaci sai na fito. Sai ya yanke ya kase masa hirarsa, ya kira Dr. Jalo, ya kira malam nan, ya wai za a ce Allah ya gafara ma ba hannun Bala Lau yake ba.
To.
In ya faɗa ma ba sai Allah ya ga dama ya karɓa.
Ƙwarai da gaske.
Amma sai da hankalinsa ya tashi. Malam sha sa a karatun da na yi muku na waye sunansa? Na gero. Ai da biyu na yi.
Eh.
Allah ya saka malam.
To in dai kara ne ai mun yi muku.
Gaskiya.
Lokacin da Jafar ya mutu ba Sheikh Ɗahiru ba su kutum ya tashi, ba wai a rediyo ya faɗa ba ba. Ya tashi ya je takanas ta Kano har Kano ya je gidan Jafar ya yi ta'aziyya. To ko saboda wani kuma ku yi mana kara mana, ku yi mana mudaraci, ku yi mana mujamala.
Ƙwarai da gaske.
Amma da yake su sinannu ne, la'anannu ne, ‘yan albarka, ‘yan rashi ba su da albarka.
Mara albarka.
Shi yasa duk abin da za ka yi wa, shi yasa na ce muku inna shaytana aduwwun lakum fattakhizuhu aduwwan. Wallahi tallahi wayannan mutane makiyin ku ne nan ƙarshe, ‘yan ɗarika guda ne.
Ƙwarai da gaske.
Billahi ne ji wayannan inda za su samu dama za su yayyanke mu.
Ƙwarai da gaske.
An fahimci zancen?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kwanan da na ga wani kilin na shi ma wannan yaron gumin nan ya ce inda za su samu dama wani gwamnati ya ce za su sa a hana hutun maulidi. Kaji ba hutu ba, an ba da Kirsimeti hutu ba, an ba da ranar yancin Nigeria hutu ba, hutun da ba iyaka ba, suna nan jibge ba.
Su ne matsalansa.
Har da volunteer day.
Eh, akwai volunteer day ba volunteer ba an ba da hutu ba. Eh, akwai Good Friday, akwai Easter Monday, duk an ba da hutu ba. Amma da yake su la'anannu ne, sinannu ne, ƴaƴan sinannu, wai ba sa jin daɗi an ba da hutu na kwana ɗaya saboda Muhammadu Rasulullah. Yanzu dan Allah wannan zai kira kansa musulmi? To mu dawo, Kiristoci sun kai yawan mu ne mu ƴan ɗariƙa? Balle su waye zai misali da su a wajen yawa? Mu ba mu kai a ba mu, mu kawai ƴan ɗariƙa ba mu kai a ba mu hutun kwana ɗaya saboda manzon Allah ba. Mu fito mana mu gwada yawan mu. In dai za a bai wa Kiristoci hutun kwana ɗaya na Xmas, in dai za a ba su na Easter Monday da Good Friday da Volunteer, mu ba za a ba mu kwana ɗaya mu huta saboda Muhammadu Rasulullahi ba?
Easter
Yanzu wannan sai ya jira an ce masa maki manzon Allah ne shi. A ya kamata ya rubuta ya manna wa goshinsa. Wala ya kamata ya rubuta ya manna wa goshinsa, shi maki manzon Allah ne. Ya rubuta da hannunsa ya buga kawai.
Ba sai an kai mishi invitation.
Ba sai an kai masa invitation an gaya masa.
Ƙwarai.
To babansa da ya samu dama haka ya sa su Sardauna aka yanka Tijjanawa a Sokoto. Shi yasa na ce muku inna shaytana aduwwun lakum fattakhizuhu aduwwan.
Mm.
Wallahi tallahi ba sa son mu. Kawai mun fi ƙarfin su ne a wajen Allah.
Gaskiya. Ba yadda suka iya.
Amma in ba haka ba yanzu mai kwano ai ya kamata ku yi mana kara da yake, amma shi mutumin banza ne, bai riƙe girmansa ba. Kawai dan Abdul Wahab ya ce ‘yan uwa Tijjanawa, wai wannan shi ne ba. Yanzu wanda bai yadda a gaya mana ‘yan uwa ba, to me ya rage? Kun ce mu kafirai ne, ba mu damu ba. Kun ce mu mushrikai ne, kun ce mana ‘yan bidi'a, kun ce kar a yi mana sallama, kun ce kar a ci yankanmu, kar a zo taron mu. Dukka kun yi a shekara 45 a banza ya tafi. Shi yasa karatun da na yi a satin da ya wuce, Izala da Wahabiya sun zo a banza, sun tafi a banza.
Gaskiya ne.
Haka duk abin da kuka shekara 45 ba riban da kuka ci. Ba mu daina duk abin da muke ba sai abin da ya karu.
Gaskiya ne.
Ka bai zan ko? Da ka ba maulidi manzo Allah kadai muke yi ba. Yanzu muna yin maulidin Shehu Tijjani. Bai karu ba? Muna yin maulidin Shehu Ibrahim. To mu dawo da Allah. Inda za ka gane mutanen nan mahaukata ne.
Gaskiya.
Mai sakatare, da Allah da annabi ya zo zai kori shirka. Ya zo da wani shirka a gefe? Ya zo da wani gunki? Eh? Inda ya zo da wani gunki sunansa Uta ko Ula, kamar yadda su ma suke da Lata da Uzza. Za ce a wannan ba wayo yake yi mana ba. Ko ba haka ba? Yana so ya kawar da namu ne, yana so ya sa nasa. Ko ba haka za su ce ba? Saboda haka bai zo da shirka kowane iri ba. Ya ce kawai abauta wa Allah shi kadai, allazi halaka samawati wal arda. Ko ba shi ba ne? Bai ci galaba ba? Kai ka ce zaka kawar da, ka zo ne zaka kawar da bidi'a, izalatul bidi'a. Za ku zo ku kawar da bidi'a, sai kuka zo da bidi'a buhu buhu, trailer trailer. Ah, ya hankali zai kama? Da tun da kuka ce ku 'yan sunna ne, sai ku tsaya a sunna ɗin, duk abin da za ku yi daga manzon Allah. Amma kuka tara bidi'a buhu buhu, tirela tirela, shim shim, haka yin iska ba. Ah, to ya za yi hankali mutum ya kama? Tun da kun ce ku izalatul bidi'a, za ku kawar da bidi'a, to kar ku yadda ku zo da bidi'a ko ƙwaya ɗaya. Kun zo da bidi'an tahajjud, kun zo da bidi'an gasan Alkur'ani, kun zo da bidi'an wa'azin kasa, dungurungun kun zo da bidi'an izala. Shekara 1400 tsakaninsa da manzon Allah. Tana da ciyama, tana da shugaban kasa, tana da sakatare, tana da kaza, tana da akawun.
Ministry
Eh?
419, 419.
Eh? Sannan kuma gashi nan ga 'yan agaji ana fareti, in ma lokacin murnan haihuwar Nijeriya ya zo, za su je su yi fareti.
Almalu wal banun.
Ka gane ko? Na ji Albani da kunne na yana cewa wai malaman izala ina kuka samo ne 'yan agaji su sara muku? Ya ce sara wannan kafirci ne. Sun daina?
Har gobe.
To kun zo da bidiyoyi buhu-buhu, wai ku ce kuma mu mu ajiye namu. Shi yasa na kawo muku misali da manzo ya zo zai kawar da shirka, ya zo da wani abu ko da sun siya na shirka. Na ɗaya, manzo da ya zo zai shimfida gaskiya, ya taba furta zance ya zama ba haka ba. Amma ku duk malaman ku kabbar rage muku ƙwaya ɗaya ba, duk makaryata ne. Duk wani malamin izala ba wahabi, wallahi tallahi makaryaci. To ya za ka addini ka gina shi da kariya? Eh, shi wannan mai kwana yana cewa Ibnu Taymiyya bai taba yin dariƙa ba, yanzu ba mun faɗa dariƙan da yake ba. Yanzu wannan ba kariya ba ne?
Har da lazumin.
Ya ce har lazimi ya bayar, ba mun faɗa ba yanzu. Ibnu al-Qayyim, ka je ka duba Madarijus Salikina, kai da kanka kace ya taba yin dariƙa. Kace amma shi Ibnu Abdul Wahhab san yake uwa da uba, haji makaryacin tsoho.
Eh, wallahi.
Babansa mutumin kirki ne, billahi la ilaha huwa. Shi ne sinanne Ibnu Abdul Wahhab dan ta'adda, shi ya ci ne shugaban ɗan Boko Haram na farko a duniya. Abinda Abdul Wahhab ya yi a zamaninsa, wallahi ta Aisha ko bai yi ba. Tarihi yana nan, ku hau intanet kawai ku danna waye Ibnu Abdul Wahhab. Ku yan zamani ne, ba sai ku sai kun ba da lokacin ku ba, kawai a turanci zai ba ku labari. Suka dinga yanka zuriyar manzon Allah. Gari guda idan aka zo a ruguza su, a kashe su, a yanka su, a babbake su, a tarwasa su. Ibnu Taymiyya ne ya Ibnu al-Qayyim, Ibnu Abdul Wahhab ne ya fara. Kuma karantarwa waye? Karantarwa Ibnu al-Qayyim, Ibnu Taymiyya ne. Shi ya zo ya dabbaka ne. Sannan Ni kan ku dawo mana. Sai na wahalar da kaina ne a wajen baku. Muhammad Yusuf da Shekau din su da su Jafar din da su Albani din, dukkan fatawan waye suke amfani da shi?
Taimiyya, ɗan Taimiyya. Ɗan Taimiyya.
Ba ku taba jin sunan Ibnu Taymiyyah a bakin Shekau ba?
Ya wuce taɓi ma. Ya wuce taɓi ma. Ya wuce taɓi.
Duk malamin su guda ɗaya ne, kuma su ma din su wane sunan su Boko Haram ba su fara ba ne. Yace wannan shine karantarwar su Ibnu Abdul Wahhab, shine karantarwar su a malaman su magabata. Eh, ko bai faɗa ba? To saboda haka kai da kake da irin wannan kazantan ka zaga mana, ka zagi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kai, ma da Shehu Tijjani na burge ni.
Namijin mazaje ba.
Billahi wata rana muna tare da Sayyidi Murtala Abul Fatai a kishin gide, sai ya tashi a firgice ya ce kai, Shehu Tijjani babba ne. Na ce na'am. Ya ce kai, Shehu Tijjani babba ne. Na ce me ya faru ya maula? Ce kai, Shehu Tijjani babba ne. Na ce me ya faru? Ce haba Alhaji Ali. Ya ce kawai Tijjanawan Nijeriya in ka yi istighfari ƙwaya ɗaya yana da percentage. Ku fahimci zancen nan ba malam? Idan duk Batijjani a Nijeriya mun kai miliyan 70. Idan ka zauna istighfari da safe a lazimin safe, in ka yi istighfari 100, a kowane istighfari yana da percentage. In ka yi salatul fati, a kowane salatul fati yana da percentage. Idan ka yi la ilaha illallah 100, a kowane la ilaha illallah yana da percentage. Idan ka zo lazimin yamma, a kowane istighfari yana da percentage. A kowane salatin da zaka yi 100 yana da percentage. A kowane la ilaha illallah zaka yi yana da percentage. Idan ka zo wazifa, a kowane istighfari yana da percentage. A kowane salatul fati yana da percentage. A kowane la ilaha illallah yana da percentage. A jauhara da zaka rada yana da percentage. Idan aka zo zikirin juma'a, duk la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shehu Tijjani yana da percentage. La ilaha. Dan girman Allah, akwai multibillionaire. Kai, ina ma lokacin da aka samu na Kano kwanan nan ne? Eh? Bangaladiya. Bangaliya. Gangali. To billahi la ilaha, duk duniya ba za ka samu a yau wanda ya zamanto akawun nashi har ya cika, yanzu akawun da ba zai iya rikewa ba. Yanzu kawai a yau kadai a duniya inda aka yi zikirin juma'a, in aka tara wa Shehu Tijjani percentage.
Abun ba a cewa
To wannan shine ba Shehu Tijjani. Kuma ni na faɗa? Manzo Allah ne ya faɗa. Man sanna sunnata hasanata falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Ma'ana haba wanda ba duk wani batijjani idan yayi har tashin kiyama sai yana da percentage.
Kullun shiga ake
To shi su kuma mu dawo. Duk inda aka yi ta'addanci a duniya, Ibn Taymiyyah yana da percentage.
Ya shiga ɗari, ya shiga
Duk inda aka kashe mutum a sunan Salafiya ko ISIS ko Al-Shabab ko Boko Haram, Ibn Abdul Wahhab yana da percentage.
Suka koyar.
Duk inda aka kafirta musulmi, Ibn Taymiyyah yana da percentage, Ibn Qayyim yana da percentage, Ibn Abdul Wahhab yana da percentage. Kuma manzon Allah ya ce man qala li sahibihi ya kafir faqad ba'a. To kai baka ba tarkacen da kuka tara. Yanzu da wani misali bai yi ba. Namu irin nasu ne? Duk lokacin da wani ɗan izala ya fito ya cewa wani ɗan bidi'a Ibnu Taymiya yana da percentage, don me? Hadisin ai guda ɗaya ne. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati.
Ba raba ba? An raba fili. Eh, ko ba kamar zancen ba? Kuma wallahi mun ɗauki kofi, ko ba ka son annabi wallahi ka fara ka mun ɗauki kofi. Duk bakin cikin ka da hasadarka da bakin ku kun tabbatar mun fi kowa la ilaha illallah. Mun fi kowa son manzon Allah, mun fi kowa ladabi, mun fi a bakin ku ne ba wanda a bakin makiya ne ba. Kuma a bakin ku kun tabbatar babu ƴan tasha, babu ƴan zinannu, mutanen banza wanda ba sa yi wa shugabanni su ne suka ce kamar ƴan izala. Yabo haka ya faɗa.
Haka ya faɗa.
Yace ku ƴan izala ma in banda zaman majalisa da hirar siyasa ce mai kuka iya. Daurawa ya ce bayan la'asar a zo a zauna a yi zikiri, ya ce duk kasan nan in ba Tijjana ba ba masu yi. Su rufe shagonsu, su bar komai nasu su zo su yi zikiri sai yan Tijjaniya. Wani mana da bakin ku ne ba. Shi ke wanda ya mutu. Ya ce ‘yan Tijjaniya suna da tarbiyya, suna da ladabi. Ya ce kana neman tambadaddu sai ‘yan izala.
Sosai. Kuma shi ma yana
Su shi ma yana cikin tambadaddu. Kamar da saboda me ya ce maka misali ya ce ‘yan ɗarika idan shehunsu ya ce ba za su Musa ba. Amma su yanzu ma wannan fa Imamu Ahlus sunna ne ba. Kaji ba? Matsayinsa ba ya kai wani akubabu ba.
Kwarai ma.
Amma gashi ya faɗi magana, me magana? ‘Yan uwa Tijjanawa da Allah, Ibnu Taymiyya shi ma yana da laifi. Abdulwahab yana da kurakurai, kuma naku akwai kurakurai, a daina zagi. Mu zo mu yi musulunci. Wai wannan kalmar na ikuwa da ya gaya mana, wai wannan balbalin bala'i fa duk a nan ya taso ba. Har aka zo aka tona asiri, ashe ba kare tauhidi aka je ba. An je cin balangu ne. Kai amma mai gemu a magogoro, wallahi a ji kunya. Shi yasa na zama ya sake ya zama TKK. Shi ma wancan ne ya ce dan lukuti.
Suna yi muna jin daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan duka wai me ya jawo shi? Kin manzon Allah ne fa. Shi ne Allah ke cewa tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wallahi in kaga zaka ɗauka a kansu a haɗe yake, Ahlus sunna waye kaza, a'a, kin junan su inda ka san Fir'auna da Annabi Musa. Wallahi tallahi kowanne baya son junansa. In ba haka ba ya wannan kalamun zai tada jijiyoyi. Kuma ni abu da ke ba ni haushi, in su tashi ma ba wai zaki na haka ba, har suna fitar da junansu a musulunci. Yanzu shi wannan mai kwano din ya riga ya cire Turayim daga musulunci, ya ce ‘yan maja. Ka gane ko? Ya ce ka tuba tukun ka dawo musulunci. Shi wannan izala na ce shugaban nasu, me sunansa? Jingir. Siyasa ce ba kawai. Mataimakinsa ya ce shi Atiku zai yi, shi kuma ya ce Tinubu zai yi. Sai da ya ce wa mataimakinsa ya ce kada yana gayyatarsa zuwa musulunci akan siyasa ba. Ya gaya wa Rigacikun wai ya dawo musulunci, yana gayyatarsa zuwa idan ya bar musulunci tunda ya ce Atiku yake yi. Me mahadar siyasar Tinubu da Atiku da musulunci da kafirci? Wai kuma wato abin zunzurutun ya saba jikinsu ne ba. Duk koma duk kankanin abin da bai wuce ba, Allah ba zai kalli kamar kayi ba ma ba. Amma su sai su kafurta ka, su mushirin kantar da kai. Saboda me abin ya riga ya zama. Shi yasa na cewa mutane ku dawo da hankali ga karatu. Yanzu muka biya kan izala, duk Nigeria akwai musulmi?
Kowa ɗan wuta ne ma.
Ya sai su malam ya a ai shi yasa nake so in dawo da karatu.
Su ma baya za su tafi yayi.
Da izala suka dawo suka ce mu kafurai ne, mu mushrikai ne, mu zindikai ne, mu ɗan bid'a, ko ba haka ba? Suka ce ba za a bi mu sallah ba, ba za a ci yankan mu ba, ko sallaman nan da Allah ya ce a yi mana kar a ce ba za su yi ba. Yankan nan fa Allah ya ce wa kulu min ma zukira smullahi in kuntum, sai da ya hada ba sai da ya hada in kuntum bi ayati mu'minuna, in kun yi Da aya na to ku ji abin da aka ce bismillah Allahu akbar. Dan za su ce ba ruwa mu da wannan aya ba za mu ci ba. Yanzu wannan shine musulmi. Allah ya ce ayi abu ka ce ba za ka yi ba. Allah ya ce wala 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 taqulu liman yulqa ilaykum ko salama lasta mu'minan tabtaguna arada hayatid dunya. Ashe da ba neman abun duniya ce mutum ya zo ya ce maka salamu alaikum ka ce ba za ka karɓa ba, ya ce kai waye dan kuna neman abun duniya. Yanzu wannan aya ne ba suka ce ba ruwansu da wannan aya. Manzo Allah yana cewa an tambaye shi menene mafificin musulunci, ya ce tuqimu ta'ama wa tuqri salama ala ma arrafta wa man lam ta'rif. Mafificin addini shine ka ciyar da abinci, ka yi wa sallama wanda ka sani da baka sani ba. Ba sun gama kafurta mu ba, sai su kuma suka tafi izala. Suna tafiya sai suka rabu kashi biyu, izalan Bush da izalan Saddam. Na Bush sai ya ce wa na Saddam kafurai, na kafurai suka kafurta na Bush.
Ba sa cin yankan juna.
To yanzu dan girman Allah, to ina musulmi ya rage? Mu kun ce mu kafurai, ku da ku musulman da kuka tafi kowane ɓangare ya kafurta ɓangare ɗaya. Ƙarshe ma kuma yadda aka ce ba za a bi mu sallah ba, su ma ba sa bin juna sallah. Kai ni abu da ya burge ni da suka sani a wajen kai mutane da munafukai ne ba. Wallahi da na ji daɗi abin da suka yi. Ku gane cewa su ba musulmai ba ne. Wallahi wai dan sun samu saɓani ba, ɓangaren nan da suka tafi suka ce to su ba za su yi abin da wannan ɓangare suke yi ba, suka ce sun bar kama hannu. Me matsalar rigimar ku da sunnan manzon Allah? Har yau mutanen Jos ba sa kanmu. Kuma ina ne asalin ya taso? Tun da suka yi fada. Daga nan kuma suka ce ba su sake yin sallama biyu ba, wai a gane an rabu kenan ba. Kuma ta ce ko wayannan suna sallama biyu, su suna sallama ɗaya. Bajin su da waye waye, wayannan a dama, wannan a hagu. Mutane da yan banza ne wallahi tallahi. Yanzu wannan bai nuna maka cewa wayannan wasa suka zo yi ba. Ha, yanzu Malam Yusuf kawai dan mun bata da kai in bar yin sunnan manzon Allah, in bar yin sallama biyu da muna yi, amma wai mu saba a gane wai mun rabu.
Ai da san ba dama da san suke yi.
Dan a sani ake yi.
Abubuwan ai
Ka fahimci karatun? To yanzu da aka gama wannan din, yanzu rigimar aka ce tauhidi za a kare waye waye, aka je aka ci mutuncin manzon Allah, aka kai gudumawa, aka yi kaza, aka je aka ci shinkafa da balangu, aka yi na kuma aka sallame su da kudade. Suna dawowa gashi sai wato ba lokaci ne. Akwai wannan malamin nan me sunan shi, me hayaki a kogo, me cire hayaki ko me aka masa, wanda da shi aka yi Eh?
Bashir Kabir Abdulhamid. Sheikh Bashir Kabir Abdulhamid.
Eh?
Hayaki fita na kogo.
Eh, hayaki da na kogo. Ka gane ko? Bari in aska muku abin da ya faɗa. Wallahi mutane nan, wallahi tallahi kafirai ne, mutanen banza ne. Asiri, asiri. Yanzu ku duba wannan.
Hanya watan kwacen waya da daddare, watan bautar shehunnai, watan bautar gausi, watan bauta wa Tijjani da Inyasi.
Kun san wannan waye? Yaron, wannan yaron abun nan ne. Suleiman ɗin nan, wani makarancin Qur'ani ne. Eh? Eh? Ahmad Suleiman, ai gashi na hoton sa ma. Yaron Ahmad Suleiman ne. Kun ji yana zagi maulidi ne ana. Wai watan kaza ya zo, watan kaza ya zo, watan kaji ko?
Da wannan yaron zai bashi amsa, ta mu ba zan baka amsa ba, bari mu baka amsan da ba ubanka ya baka.
Alhamdulillah.
To ku ji abin da ubansa ya faɗa kansa.
Aunaka, aunaka ya Allah.
Aunaka, aunaka.
Sauran wurare cewa ɗana na fari, wato Abdullahi Sabo, abubuwan da yake na ƙalu.
Ba shiri na muku shi ba, bari ku ji waye shi wannan yaro a bakin uban da ya haife sa. Saboda haka bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul musulmi. Wannan wata sanarwa ce mai muhimmancin gaske a matsayina na Ahmad Suleiman Ibrahim yake so in sanar da mutane, musamman 'yan jam'iyya ta jam'iyyar APC a Kano da sauran wurare, cewa ɗana na fari, wato Abdullahi Sabir, abubuwan da yake na ƙalubalantar jam'iyyar mu ta APC. In za ku lura, na yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna addu'a, na yi masa ita ma a cikin ofishin gwamna, banda wadda na yi masa ita a studio. Amma shi in kun lura duk inda na yi shi kuma yana ƙalubalantar wannan abin da ya na baya bayan nan shine ya ɗauko aya ta Alƙur'ani ya murɗa ta, yana nuna hoton Nasir Gawuna, yana nuna cewa yana karanta ayar Am Yahsibuna nasa. To ina so su sani cewa wallahi wannan yaron ba da yawuna yake yin wannan abun ba. Dama yaro ne wanda yake ɗana ne dai, amma dai babu shakka baya mun biyayya kuma duk inda.
A kare cin tuwo.
Magana yaro. Kuna ji? Ya ce ɗansa ne amma bai yi masa biyayya. Kun ji zancen nan? Yanzu bari tunatar da ku wani karatu. Karatun Dr. Jaki da mai makogoro. Kun tuna?
Na'am.
Shegu a cikin gida?
Dara ta ci gida.
Ba ban zance ba. Ya ce ɗansa ne amma hakika wannan ɗan bai yi masa biyayya, dan yanzu to wannan ya zo ya fita ya zagi maulidi sai zai dame ka? To mu je ga na wanda nake so ya nuna muku gashi nan.
Ya rena babansa.
Ke shi suna da laƙabi. Ce
Oh, wannan nake magana.
cewa
Hayaki mai fidda na kogo. Da su aka yi maja.
in dai wani ya yi kuskure, to kada a je mambari a yi masa, sai dai a zo cikin wannan gurin a masa gyara. Wannan shi ne cikakken ƙungiyanci. Kana zagin wasu da ƙungiyanci, kai kuma gashi kana ka kafa taka ƙungiyar. Yanzu waɗannan malaman Sheikh Abdulwahab da ka hau kansa bai cancanci ka kira shi ba, ko shi ba shi da alfarma na cewa a kira shi a tuntuɓe shi a ji wannan maganganun da yake, idan kuskure ne a gaya masa kuskure ne. Yanzu maganar da kake ta faɗa kake cewa ƙarya yake, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da ya busa min rai, a cikin waɗanda suka zo wajenka daga nan Kano a ofis ɗin Malam Abdul Wahab, wallahi tallahi sai da ya gaya min, ya ce shi ma ya gaya maka gaskiya, ya ce wannan abin da kai fa akwai kuskure a ciki, amma saboda aƙida sun yadda aka taso maka ba za su baka.
Kun ji zancen wannan shi ne. Yanzu kun ji wannan zancen? Amma ba ku fahimce shi ba.
Ɗan fasa mana wannan.
Ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, cikin malaman da suka je suka kai ma yana yi wa yanzu a Dr. Jaki raddi kenan fa, su ma suna gabzawa yanzu tsakaninsu. Ka fahimci zancen? Shine ce wallahi tallahi cikin malaman da suka kai maka gudumawa, ya ce ya gaya min a ofis din Sheikh Abdul Wahab cewa da ya je ya gaya maka gaskiya, wannan abin da ka faɗa kuskure ne ba, amma mun kawo maka gudumawa ne saboda akida.
Kar a ji kunya.
Ka ji ba, a wajensu akida ta fi Annabi Muhammadu.
A tada ƙungiya. A tada ƙungiya.
A wajensu ƙungiya ya fi Annabi Muhammadu. A wajensu Dr. Jaki ya fi Annabi Muhammadu. A ɗaki ya ce ya gaya wace abin da ka faɗa nan fa ba daidai ba ne.
Ya ce wallahi, ya ce malamin ya gaya mu, kuji ya rasa ko, ya ce a ofisin Abdul Wahab ya gaya mu cewa wallahi, ya ce ya gaya maka cewa abin da ka faɗan nan fa kuskure ne, mun ka maka guduma wani saboda kar wayannan mutanen su. Yanzu daga nan ba za ku gane cewa wayannan sai an gaya musu kafirai ne? Kun san cewa wannan abin da ya faɗa ba daidai ba ne, me ya kamata a yi? Ku fito ku gaya masa gaskiya da muka fito cewa wannan abun ba daidai ba ne, ka gyara kuskure. Ni kam in an hukunta shi, me namu? In an kashe shi, wani riba za mu samu? Kun fahimta can? Amma na tun da safe in muka ake da aka fito aka zo aka nuna masa cewa abun nan kuskure ne, wani zai sake maimaitawa? To wannan shine fa wa'abiyanci, wannan shine fa izala din, wannan shine fa salaf din. Wai mutum ya cikin ba da zuba ku ba ku je da hudubar da muka yi ba, yadda sahabban manzon Allah suke kai wa manzon Allah kariya. Amma ku kalmar baki ba za ku iya ba. Kuma wallahi tallahi duk yadda kuka goyi Dr. Jakin nan, wallahi sai ya sauke ku. Dan ba dan halal ba ne.
Ya sauke. Ya sauke ma.
Ya sauke ba.
Ya sauke ma.
Ka gane ko?
Ya sauke.
To yanzu ne ka duba ɗan ɗan lukuti har da riƙe hannun Dr. Jaki ba, wallahi tallahi farcen malamin ku wani abu ya same shi, wallahi sai mun yi barbaɗi. Sai yanzu ya kare a dan lukuti. Yanzu idan Allah ya yi za a ce masa dan lukuti?
Ya ci shinkafa da
Ya kare a cin shinkafa da balangu.
kilishi.
Yanzu inda manzon Allah ya kare mutuncin bai fi haka ba. Saboda haka mu tsaya daga nan, lokaci ya tafi, kuma akwai maulidi a Jambutu, kuma muna da babban bako da ya zo, a shine Sheikh Junaidu Bauchi. Allah ya saka masa tare, yana gari. An jima yanzu daga nan ma an jima kaɗan za mu je wajen. Saboda haka muna da an shirya ma zai yi muhadara a nan, to Allah ne bai yi ba. Saboda haka kuma gobe ma yana nan, za a yi maulidi tare da shi. Kar in sanar ba, ya tabbata ko bai tabbata ba?
Maulidin shababu insha Allah.
Dan sha'anin yau nan ni ina jin tsoro ma.
Insha Allah.
Yawa yawa, to saboda haka yana nan, kun tabbatar kada sake warwarewa ba.
Allah ƙara lafiya. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
To shi kenan.
Allah ƙara lafiya.
Gobe a masallacin Audu mai zuma can Nefa akwai maulidinmu.
Audu mai zuwa. Na shababu.
Wannan maulidinmu ne na shababu. Ina gani ya kamata yanzu ma in je siya da rani ma.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Ai masoya kan dole ka so su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil
To ‘yan uwa, Shehu Aliyu Yola kenan aka saurara a yayin da ya mayar da sabon raddi da sabon martani zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sa'idu Mai Kwano a game da abubuwan da yake faruwa game da maganganun da suka yi akan babban shehin Izala, wato Sheikh Abdul Wahab Abdallah. Wannan shine abubuwan da yake faruwa. Za mu dakata a nan, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku abubuwan da yake faruwa don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.